ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 315 a karatu da muke gabatarwa a cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, littafin al-Imam Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, Allah madaukake masa rahma. A yau za mu yi ƙoƙarin ƙarasa bayani akan babu sadaki, wato a kitabun nikah. Za mu karanta hadisi na 4 zuwa na 10 a wannan babi insha Allah. Shine hadisi na 1060 zuwa hadisi na 1066 a nawa littafin. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sauƙin sadaki a sunnar Manzon Allah. Wa an Amr bin Shu'aib, an karɓo hadisin nan daga Amr bin Shu'aib, an jaddihi an abihi, ya karɓo hadisin daga mahaifinsa, an jaddihi, shi kuma ya karɓo hadisin daga kakansa Amr bin Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah bin Amr. Wato hadisin Abdullah bin Amr, sahabin manzon Allah, shine kakan Shu'aibu bin Muhammad radiyallahu anhum, Allah madaukake ya kare yarda gare su. Qala Abdullah bin Amr ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, ayyuma imra'atin nakahat ala sadaqin, duk sa'ilin da wata mace ta kulla aure akan wani sadaki, aw hiba'in, ko akan wata kyauta. Alhiba'u shine al'atiyya. Aw idatin, ko akan wani alƙawari, qabla ismatin nikahi, duk wata dukiya da aka bayar kafin a kulla auren, ismatun nikahi shine uqdatun nikahi. Ismatun nikahi shine uqdatun nikahi, kafin a kulla aure. Wannan ya taho a cikin Lisanul Arab, yana mujalla na 12 shafin 405. Duk sa'ilin da mace ta kulla aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wani sadaki ko akan wata kyauta ko akan wani alkawari, in dai kafin a kulla aure ne aka ba da wannan, fa huwa laha, to na ita matan ne. Wa ma kana ba'da ismatin nikahi, ma duk wata kyauta da ta kasance a bayan an kulla aure, fa huwa liman u'tiyahu, da wannan kyautar ta wanda aka ba ne.
Idan kyauta ta kasance kafin a kulla aure, to wannan kyauta tana shiga cikin sadaki. Amma idan kyauta ta kasance a bayan an kulla aure, to ba ta shiga cikin sadaki. Abinda manzon Allah yake faɗa kenan. Wa ahqqu ma ukrima ar-rajulu alaihi, mafi cancantar abinda ake iya daraja mutum a kansa shine ibnatuhu, yarsa, aw ukhtuhu, ko kuma yar uwarsa. Wato annabi yana cewa mafi cancantar a daraja ka, ka samu wani alkhairi, wato shine kasance ta dalilin auren yarka ko kuma yar uwarka. Kamar manzon Allah yana cewa babu laifi don an maka kyauta ta dalilin yarka, babu laifi don an maka kyauta ta dalilin auren yar uwarka. Wannan kyauta babu laifi a kai. Rawahu Ahmad, ya ce al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin nan, wal arba'atu, da ma ashabu sunan al arba'a illa Tirmidhi, in banda al-Imam Tirmidhi. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi rajuli yadkhulu bi imra'atihi qabla an yanqudaha shay'an. Yana Sunanun Nasa'i fi tazwij ala nawatin min zahab. Yana Sunan Ibn Majah, babu sharti fi nikahi. To amma hadisin nan gaba ɗaya bai inganta daga manzon Allah ba. Hadisin nan bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 1007. To don haka shi wannan hadisi ya zamanto ya samu fahimta kashi biyu. Fahimta ta farko, malaman fiqh sun gina hukunci a kansa. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin, ko da dai hadisin yana da rauni. Zaka ga wannan bayani a cikin Ma'alimus Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud na al-Imam al-Khattabi, a mujallar nabi shafi na 413. Al-Imam al-Khattabi ya ce wa hadha yuta'awwal ala ma yashtarituhu al-waliyyu li nafsi. Wato shi wannan hadisin, abin da malamai suke ɗauka, abin da suke fahimta game da shi, kamar kai ne ka taho neman auren wata, da ka zo za ka auri ita wannan mata, ka zo ka samu waliyi, sai waliyi ya ce maka ita wannan yatawa ko kuma kanwata ko yata, ita wannan matar sadakinta 50,000 ne, to amma babur ɗina ya lalace, saboda haka za ka gyara, shi ma ya shiga sadaki. Babur ɗina ya lalace, za ka gyara, kaga shi ma ya shiga sadaki. Ko a'a, zaure na ya rushe, za ka gina min, shi ma yana cikin sadaki. Shi ne al-Imam al-Khattabi ya ce abin da malamai suke fahimta game da wannan hadisin kenan, alwaliyu yashtaritu shay'an li nafsihi siwa al-mahr. Waliyi ya kawo sharadin wani kuɗi da za a bayar baya ga sadaki. To a nan, shin wannan kuɗi da waliyin ya saka bayan sadakin lalle ne sai ka bayar? Akan haka ne malaman fiqh suka rabu kashi biyu, yani ikhtalafa an-nasu fi wujubihi. Fa qala Sufyan ath-Thawri wa Malik bin Anas fi ar-rajuli yankihu al-mar'ata ala anna li abiha kaza wa kaza shay'an ittafaqa alayhi siwa al-mahr anna dhalika kulluhu lil-mar'a duna al-abi. Da Sufyan ath-Thawri da al-Imam Malik, Allah ya musu rahama, waɗannan manyan malamai suka ce abin da hadisin ne yake karantar da mu, idan mutum ya tau zai nemi aure, sai waliyi bayan ya faɗi sadaki ya ƙara da wani kuɗi nashi, to abin da manzon Allah yake cewa da kuɗin da ya ƙara da sadakin duk na matan, ba nashi ba ne. Wato abin da manzon Allah yake cewa duk wani abu da aka yi alƙawarinsa, ko kyauta ko sadaki, in dai kafin a ƙulla aure ne, na matan ne. To kaga kenan waliyin bashi da komai. Shine hadisin, in ka dubi zahiri abin da hadisin ya karantar da mu kenan, anna zalika kulluhu lil mar'ati duna al abi. Gaba ɗaya duk wani kuɗin da waliyi ya sharɗanta a matsayin sadaki ya ƙara ko daidai sadakin, wannan dukiya na matan ne. To haka na aka ruwaito fahimtar wasu tabi'ai kamar Ata bin Abi Rabah, kamar Imam Tawus, duk suna da wannan fahimta saboda la'akari da hadisin nan da muka karanta. Manzon Allah ya ce duk wani sadaki, duk wata kyauta, duk wani alkawari, in dai kafin a kulla aure ne, hakkin matan ne. Kaga ya gwada sadakinta ne kawai. Saboda ka koda wali yayi wani alkawari, ya ɗora wani abu akan sadaki, ba za a bashi ba, na matan ne.
To amma al-Imam Ahmad bin Hanbal sai ya ce su waliyai kashi biyu ne ai. Waliyi yana zama kashi biyu, akwai mahaifi. Idan waliyin mace ya kasance mahaifinta ne, to yana da damar yayi haka. Yana da damar yayi haka, wala yakunu zalika li ghairihi min al-awliya. In banda mahaifi, duk wani waliyi ba shi da wannan iko. Me dalili? Li anna yadal abi mabsuta fi malil walad. Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta ma uba taɓa dukiyar ɗa, da ɗa da dukiyansa na mahaifi ne. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Saboda haka mahaifi yana da iko akan dukiyar ɗansa. Amma kaga in waliyin matan ba mahaifi ba ne, to kaga ba shi da wannan iko. Saboda haka nan ne al-Imam Muhammad yake ganin idan aka zo za a ɗaura aure, sai zamanto waliyin matar mahaifinta ne. Ya ce sadaki 50,000, za ka gina min zaure na da ya rushe. To za a yi, tunda mahaifinta ne. Wannan fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Amma sauran malaman sunna akasari sun ɗauki zahirin hadisin nan, kamar al-Imam Malik, kamar al-Imam Shafi'i, idza fa'ala zalika falaha maharul masali wala shay'a lil wali. Matukar mace aurenta ya zo, sai wali ya faɗi sadaki, ya ƙara wani abu wanda shi zai mora ba ita matan ba, to da nashin da natan dun nata ne. Shi ne hadisin manzon Allah yake karanta da mu. To wannan fa fahimta ce akan cewar hadisin ya tabbata daga manzon Allah. Amma kamar nan muka ce, asali hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Haka nan ya zo a cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram na Al-Usaimin, a juz'i na 4, shafi na 591. Al-Usaimin ya ce fa hadha al-hadith fihi fawaidun azima. Shi wannan hadisin yana da wasu fa'idoji da ake samu. Fa'ida ta farko, anna sadaqa wal hadaya at-tabi'a lahu wal 'adati allati yu'addu biha az-zawj. Duk wata kyauta, duk wani alkawari, duk wata al'ada da ta shafi aure, in dai kafin a daura aure ne, in kana qabla aqdin nikahi fa hiya lizawja. Duk wata ɗawainiya da za a ɗora wa mai neman aure, to hakkin mata ne. Wato hikimar haka ita ce, domin mutanenmu suna da al'adu wanda yake kama da na Larabawa, wasu al'adu na daban. Ka taho za ka nemi 'yar mutum, sai ya ce maka ai yana da ƙani a Gusau, yana da wani wansa kuma yana Maiduguri, wani ƙaninsa yana Lagos, duk sai ka je ka gaida su. To abin da manzo Allah yake cewa, idan ya tafi Gusau, ya je Maiduguri, ya je Lagos, duk ɗawainiyar da ya yi kafin aure yana cikin sadaki. Wato abin nufi, idan auren bai yiwu ba, to fa sai an ƙirga kuɗin shi an bashi. Shine al-Usaimin ya ce in kana qabla aqdin nikahi fa hiya lizawja, ana lissafin sa ne a matsayin sadaki. Hatta wa in sharatan li ghairiha, ko da ita mace ce da kanta ta ce sadakinta kaza kuma a yi ma wani ɗawainiya kaza. Shine sai al-Usaimin ya ce bi hadha na'rifu zulma ulaika alqawmi alladhina yashtarituna li anfusihim min mahr zawja. Saboda haka zaka gane zaluncin mutanen da suke ma kansu sharadin wata dukiya a baya ga sadakin da za a ba wa mata, zalunci ne. Ma kad yakunu nisful mahri aw aksar, wa khususan fil badiya. Wannan yana faruwa ga al'adar Larabawa. Al-Usaimin ya ce Larabawan ƙauye har yanzu a Saudiya suna yin haka har yanzu. Idan ka tafi ƙasar Larabawa za ka gani Larabawa suna da wannan muguwar al'ada. Idan ka tabar rajulu minhum, idan mutum ya taho neman aure, ƙalu za su ce na'am nu'tika albinta 10,000 laha, za mu baka yarmu, za a ce riyal 10,000, wa 20,000 li haliliha wa li abiha sayyara, babanta kuma za ka sayo mai mota sabuwa dal, wali afiha sayyaratu naqalin, tana da wa shi ma wan bai da mota, don haka yana buƙatar pick-up. Fa yakunu nisfu mahr kullihi talabatun li ghairiha, sai zama abin da ya wuce rabin sadakin ma ba nata ba ne, duk ɗawainiya ne kawai ga danginta. Sai al-Usaimin ya ce haza haramun, wannan haram ne.
Iz laysa yahillu lahum an yashtaritu li anfusihim shay'an. Bai halatta ga waliyi yayi ma kansa wani sharadi a jikin sadaki ba, bai halatta ba. Fahum la yamlikuna shar'an wala hukman, yani inda tahakum. Saboda kai sa ko da kotu za a je to ba su da hurumi. Ko da za a ce kotu ba su da hurumi. Shine al-Usaimin ya ce daga cikin fa'idojin wannan hadisin kuma jawazu shar'il karrama lil abi aw lil ibni ba'da aqdin nikahi, bayan an gama daura aure. Saboda annabi yayi magana game da dukiyar da aka bayar kafin aure da kuma dukiyar da aka bayar bayan aure. Idan kafin aure ne yana cikin sadaki, idan bayan aure ne manzo Allah ya ce to na wanda aka ba wani. Saboda haka bayan an gama aure, anna zawja law iltazama bidhalika wa radiya lazimahu. Bayan an gama daura aure, saboda haka sai uban ya ce ina buƙatar ka saya min mota. Saboda haka sai shi ango ya ce za a saya. Wannan alƙawari tsakanin shi da uban ne. Abinda manzon Allah yake cewa idan bayan an gama aure ne, ai kaga ba wanda ya tilasta ma. In kafin daura aure ne zaka iya ɗauka an tilasta maka ne, amma bayan an gama daura aure ba wani wanda zai ma sharadi ya zama dole sai ka ɗauka. Saboda haka in ka yarda kai alkawari, wannan tsakaninka da shi ne. Walakin hal yu'tabaru min al-muhri, shine min al-mahri, shine al-Usaymi ne ce to yanzu idan bayan an gama daura aure sai kai wa surukinka alkawari kuma ka cika, ka sayo mota ka bashi, shin wannan ya shiga sadaki ko a'a? Al-Usaymi ne ce fa inna zawja la yarji'u bihi ala man akhadahu. Tunda bayan an kulla aure ne baka da ikon ko da auren ya lalace ka ce a dawo maka da shi, baka da iko. Shi yasa manzon Allah ya ce bayan aure na wanda aka yi ma alkawarin ne. So kaga kenan bayan an kulla aure ko da auren ya lalace baka da ikon cewa a dawo maka da shi. Sai ya ba da misali, ya ce misalu zalika rajulun tazawwaja imra'atin bi maharin qadruhu 10,000 riyal. Mutum ne ya auri wata mace, ya ce ta kai 10,000 misali sadakin. Lakin ba'da al-aqdi, bayan an gama kulla aure, akrama abaha bi 5000. Bayan an gama daura aure sai ya ɗauko 5,000 sai ya ba baban, wa ummaha bi alfain, ya kawo 2,000 ya ba uwar, wa akhaha bi alfin, ya kawo 1,000 ya ba ma dan uwanta. Sun makadara an tallaka ha qabla dukhul, sai rikici ya kaure tsakanin shi da ita, aure ya mutu bata ma tare ba. Aure ya mutu bata tare ba. To gashi kuma ya bata sadaki, ya yi kyauta ga ubanta da mahaifiyarta da ɗan uwanta. Falaha nisful mahari. Dama abin da shari'a ta nuna, idan aure ya mutu kafin a tare, mace ta ci rabin sadaki. Saboda haka rabin sadaki dai nata ne, rabin sadaki nata ne. Inda sadakin 10,000 ne, kaga za ta samu 5,000. To amma kuma ba shi da ikon ya ce baban da mahaifiyar da ɗan uwan su dawo masa da kuɗi, saboda bayan an gama kulla auren ya ba su. Da kafin a kulla auren ne, to da yana da hurumi. Ya ce li'anna hadha laysa min al-mahari, wannan kyautar da ya musu bai shafi sadaki ba. Wato in mun lura da wannan hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewar kyautar da aka yi kafin aure yana shiga sadaki, kyautar da aka yi a bayan aure baya shiga sadaki. Saboda haka a nan ko da aure ya lalace, baka da ikon ka nemi a dawo maka da kyautar da kai a bayan an riga an kulla aure. To sai mu dubi hadisin gaba ɗaya da cewar hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, saboda haka gaba ɗaya ma aiki da shi bai dace ba. Aiki da hadisin ma bai dace ba a sunnar Manzon Allah. Amma abin da yasa muka faɗa, abin da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin, saboda malaman fiqh sun gina hukunci a kai, kuma haka yana faruwa don zaka samu malaman fiqh da yawa ba su da ilimin hadisi, ba su da ilimin hadisi, don haka za su riga su gina hukunci akan wani hadisi wanda kuma bai inganta ba. Don haka yasa manyan masana hadisi kamar irin su al-Imam Shafi'i sukan ce in magana ma muka yi sai aka taras da maganar hadisin bai inganta ba, ya jifa da maganar. Don haka wannan hadisin bai inganta ba. Bisa ga wannan bai kamata Bai kamata ga waliyi yayi ƙoƙarin shigar da son zuciyansa ga sadakin aure ba, bai dace ba. Wannan shine kawai abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah. In ka dubi sharhin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi mashi wannan hadisin, yayi sharhi a ƙarƙashin sa, hadisi na 1007 a Silsilatu Da'ifa, zaka ga bayanin da yayi bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Wato bai kamata idan mutum ya taho neman auren yarka ka saka burinka a cikin sadakinta ba, wannan bai dace ba. Sai hadisi na gaba. Wa an Alqamata bin Qais an-Nakhai. Shi Alqama an haife shi a lokacin da manzon Allah yake da rai, amma dai ba sahabi ba ne. Idaduhu fil muhabbaramin, yana cikin waɗanda ake ganin manyan tabi'ai ne waɗanda suna da rai a zamanin manzon Allah, amma dai ba a sa su a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban tabi'i ne Alqama bin Qais an-Nakhai, Allah ya mishi rahama. An Ibn Mas'udin, ya karbo hadisin nan daga Abdullah ibn Mas'ud, annahu su'ila, an tambayi Abdullah ibn Mas'udin an rajulin tazawwaja imra'atan. Abdullah ibn Mas'ud sahabin manzon Allah ne. Sai aka mar tambaya, mutum ne ya auri wata mace, walam yafrid laha sadaqan, kuma dama bai yanka mata sadaki ba. Ana iya kulla aure ba tare da an ayyana yawan sadaki ba, wannan ba laifi ba ne. Mutum ne ya auri wata mace, walam yafrid laha sadaqan, bai yanka mata sadaki ba, walam yadkhul biha, kuma bai tara da ita ba, hatta mata, har ya rasu. An kulla aure ba a ce ga yawan sadaki ba, sai ga miji ya mutu kuma bata tare ba. Da aka yi ma Abdullahi bin Mas'ud wannan tambaya, faqala Ibn Mas'ud, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, laha mithlu sadaqi nisa'iha, ta samu kwatankwacin sadakin mata sa'o'inta. Mata sa'o'inta shine ake nufi da nisa'iha. Ta samu sadaki kwatankwacin mata sa'o'inta. Al-Imam Shafi'i yana cewa za a dubi kamar yayunta, kannanta, kamar yaran baffanninta, dangi makusanta, nawa ne sadakin da ake aurar da su. Kaga ta nan ne za a gane sadakin da za a bata, tunda dama ba a yanka mata sadaki ba har mijin ya rasu. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce la waksa wala shatata, babu ragi kuma babu ƙari. La waksa wala shatata. Wannan ya tau a sharhu Nawawi ala Sahih Muslim a juz'i na 11 shafin 138. Alwaksu shine algishu wal baksu. Idan aka ce ashatat shine aljawru, abin da ya haura, wato kar a ƙara kar a rage. Al-Imam al-Khattabi shi ma ya fassara wannan kalma ta Abdullah bin Mas'ud a cikin Ma'alim Sunan, ya ce al-waqsu shine an-nuqsanu wash-shatatu shine al-udwan, wato la yujaru ala zawjiha bi ziyadati mahriha ala nisa'iha. Abinda Abdullah bin Mas'ud yake cewa, ita wannan mata tunda an kulla aurenta ba a ayyana sadaki ba, miji ya mutu, to sai a dubi mata makusantanta nawa aka yi ta aurar da su, kamar kannanta, kamar yayunta, su ne za a duba sadakin aurensu nawa ne. To kar a ƙara a kan nasu, kar a ƙara ga mijin a kan nasu, sannan kuma kada a rage, ya zamanto daidai sadakin mata sa'o'inta, danginta, makusantanta, irin wannan sadaki za a yanka sai a bata. To wannan shi yake nuna cewar babu laifi ga malami yayi al-ijtihad fil hawadis min al-ahkam fi ma lam yujad fihi nassun. Babu nassi, aka maka tambaya baka da ilimi akai, don kayi ijtihadi ba laifi ba ne, wato kayi ƙoƙarin ba da fahimtar ka. Babu laifi don malami yayi ƙoƙarin ba da fahimtarsa akan wata fatawa, ma'a imkani an yakuna fiha nassun wa tawqif, duk da cewar ana iya samun nassi akan wannan fatawa, amma tun da shi bai sani ba sai ya ba da fatawa akan fahimtarsa. Wannan shine abin da ya faru da Abdullah bin Mas'ud. An tambayi Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud sahabi ne, sai aka ce Ga wani mutum ya auri wata mata, shi wannan mutumin bai yanka mata sadaki ba, kuma bata tare ba, sai Allah ya karɓi ransa. To yanzu ina hukuncin sadakinta? Shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ta ci sadaki, ko da yake ba a ayyana sadakin ba. Ta yaya za a gane sadakin? Sai a nemo ‘yan uwanta makusanta, sadakin aurensu nawa ne. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce la waksa wala shatata, wato la ziyadata wala nuqsan. Yanda sadakin ‘yan uwanta na yake haka za a ɗauka a bata daga dukiyar wannan mijin nata wanda ya rasu. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa alaihal iddatu, kuma za ta yi takaba. Idan aka ce al'idda, za ta yi idda, kalmar idda takan ɗauki ma'anar idda na saki, takan ɗauki ma'anar takaba. Amma yanzu ka nan ana maganar takaba ne, mijin ya rasu, sai ya ce wa alaihal iddatu, yana nufin za ta yi takaba. Gashi dai bata tare ba, mijin ya rasu, amma za ta yi takaba. Wala hal mirasu, kuma za ta samu gado. Wato wannan shi yake nuna maka cewa aure shi yake halatta waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Idan har aka samu akwai aure a tsakanin mutum da mace, to don mutuwa ta shiga tsakani fa ƙa'ida ne sai an yi gado, ko da ba a taɓa samun jima'i tsakanin mata da miji ba. Matuƙar akwai aure a tsakani, za ta yi gado kuma za ta yi takaba. To Abdullahi bin Mas'ud ya ba da fatawar shi, babu hadisin manzon Allah. Ai ya kamata sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce. Abdullahi bin Mas'ud bai faɗa ba, kaga fahimtar sa ne, fahimtar sa ce. Yana gama faɗa, faqama Ma'aqil bin Sinan al-Ashja'i, sai wani mutum ana kiransa Ma'aqil bin Sinan sai ya miƙe. Faqala, sai ya ce qaba Rasulullah, manzon Allah ya yi hukunci fi Birwa'a binti Washiqin, ba Barwa'a ba ne, wannan ba'un din kasara ne. Birwa'a binti Washiqin, wata mace ana kiranta Birwa'u, Birwa'u bintu Washiqin. Sai ya ce imra'atin minna, wata mace ce daga cikinmu, wata mace ce daga cikinmu, irin wannan ya faru da ita, sai manzon Allah ya mata hukunci misla ma qabaita, irin abin da kai ka hukunta ɗin nan. Shi Abdullahi bin Mas'ud bai ma sani ba, ai inda ya sani da ya jingina hadisi ga manzon Allah, bai ma sani ba. Aka mar tambaya, mutum ne ya auri mace, ba a yanka mata sadaki ba, bata tare ba, matar ta rasu, sai Abdullahi bin Mas'ud ya yi wannan hukunci. Yana gama faɗa sai Ma'aqil bin Sinan al-Ashja'i ya miƙe, sai ya ce irin wannan hukunci da kai, manzon Allah da kansa ya mana irin wannan hukunci, har ma ya kira sunan matar da mijin nata ya rasu a zamanin manzon Allah, ita ce Birwa'u bintu Washiqin. Kalmar Birwa'u, malaman hadisi da malaman lugha sun yi ta ƙoƙarin tabbatar da wanda yake mafi inganci. Mafi ingancin shine Birwa'u bintu Washiqin, sunan wannan matar kenan. Ita ce mijinta ya rasu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijin bai yanka mata sadaki ba. To sai gashi Annabi ya yi irin wannan hukunci da Abdullahi bin Mas'ud ya yi a yanzu. A lokacin da Ma'aqil bin Sinan ya faɗi haka, fa fariha biha Ibnu Mas'udin, sai Abdullahi bin Mas'ud ya yi farin ciki. Me yasa ya yi farin ciki? Saboda fatawarsa ta dace da sunnar Manzon Allah. Ya ba da fatawa, fatawa kuma bata saba ma abin da Annabi ya hukunta ba. Shine ce rawahul arba'a, ashabu sunan, malamai huɗu suka ruwaito. Rawahu Ahmad ko al-Imam Ahmad ya ruwaito hadisin, wal arba'a da kuma ashabu sunan. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, fi man tazawwaja wa lam yusammi sadaqan hatta mata. Amma yanda ya taho a Sunan Abi Dawud, hadisin yana da saura, akwai ragowar hadisin wanda shi Ibn Hajar bai kawo a nan ba. A lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya ba da wannan fatawar, an masa tambaya, mace ce wani ya aure ta, bai yanka mata sadaki ba, sai Allah ya karɓi ransa, kuma gashi bata tare ba. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ba da wannan amsa. Da ya ba da amsar sai ya ce fa in yaku sawaban, Idan abin da na faɗa daidai ne, fa min Allah, to wannan dacewa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in yaku khata'an, idan fatawar da na bayar kuskure ne, sai Abdullah bin Mas'ud ya ce fa minni wa min ash-shaytani, to wannan kuskuren daga wajena ne da kuma shaytan. Wallahu wa rasuluhu bari'an, Allah da manzonsa sun barranta daga abin da na faɗa. Sai da Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan, kaga yayi ƙoƙarin ya nuna ma mutane wannan hukuncin nasa ba hukuncin manzon Allah ba ne, fahimtarsa ne. Saboda haka yasa ya ce idan wannan fahimta tawa ta zama daidai, to daga Allah ne, Allah ne ya datar da ni. Idan ko fahimtar da na bayar ɗin nan kuskure ne, to kuskuren nan daga wajena ne da kuma shaidan, Allah da manzo sun barranta. Ban jingina wannan fatawa tawa ga Allah da manzo ba. Nan take faqama nasun min Ashja'a, sai wasu mutane suka miƙe daga kabilar al-Ashja'u. Fihim, daga cikinsu akwai Aljarrahu, akwai Abu Sinan. Wannan riwaya ta al-Imam Abu Dawud kenan. Da suka miƙe tsaye sai suka ce nashhadu, muna kafa shaida, anna Rasulullah, lallai manzon Allah, qada fi Birwa binti Washiqin, manzon Allah yayi hukunci game da wata mace da ake kira Birwa binti Washiq, wa inna zawjaha, kuma mijin nata sunan shi Hilal bin Murra al-Ashja'i. Mijin wannan matar sunan shi Hilal bin Murrata al-Ashja'i kama qabaita. Wato ya taɓa faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata Birwa'u, mijinta Hilal, hakan ya faru da su. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci kama qabaita, irin yanda kai ka hukunta. Kala, sai ya ce fa fariha Ibnu Mas'ud, sai Abdullahi bin Mas'ud ya yi farin ciki, an dace, fatawarsa bata saba ma hukuncin manzon Allah ba. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi rajuli yatazawwaju al-mar'ata fayamutu anha qabla an yafrada laha. Yana Sunan Nasa'i a littafin Al-Mujtaba da kuma Sunan Al-Kubra, babu ibahati tazwij bi ghairi sadaqi. Yana Sunan Ibn Majah, babu ar-rajuli yatazawwaju wa la yafridu laha fayamutu ala zalika. So kaga hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Yace wal arba'atu. Sai ya ce wa sahahahu Tirmizi, kuma al-Imam Tirmizi ya inganta shi. Wal jama'a, wannan wa jama'a da yake nufi, yana nufi jama'atu min al-huffazi, ba al-Imam Tirmizi kadai ba, masana hadisi da yawa sun inganta wannan hadisin, shine yake nufi da wa jama'atu. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3524, da Irwa'ul Ghalil, hadisi na 939. Al-Imam Tirmizi, kamar yadda muka ce, yana cikin waɗanda suka ruwaito wannan fatawar ta Abdullahi bin Mas'ud. Da ya kawo hadisin sai ya ce wal amalu ala haza inda ba'd ahli al-ilmi min ashabin nabi wa ghairihim. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam fahimtar su ta zo kashi biyu. Haka nan tabi'ai da aka samu da kuma tabi'u tabi'in. Fahimta ta farko, in ji al-Imam Tirmizi, akwai waɗanda suke aiki da wannan fatawa ta Abdullahi bin Mas'ud. Wannan fatawar ta Abdullahi bin Mas'ud akwai masu aiki da ita. Menene fatawar take nuna mana? Abinda fatawa take nuna mana shine idan an kulla aure, idan aka kulla aure, miji ya rasu, ba mace bata tare ba, to fa ta ci sadaki. Shine fatawar Abdullahi bin Mas'ud. Wannan matar ta ci sadaki. In ma ba a faɗi yawan sadakin ba ne, sai a dubi sa'o'inta, irin sadakin sa'o'inta shi za a bata. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya yi taukidi, la wakasa wala shatata, babu ƙari ba rage. Idan aka kulla aure sai miji ya rasu, to mata ta ci sadaki. Ka'ida ne, saboda ai ba ita ce sanadin mutuwar shi ba. Tunda Allah ya kawo ajali, dole za a bata sadaki. To sai ya zama malamai suka kasu kashi biyu. Kashi na farko suna ganin lalle wannan fatawa ta Abdullahi ibn Mas'ud ita ce daidai, ita ce daidai. Sai fahimta ta biyu, wanda shine al-Imam Tirmidhi yake magana ƙarƙashin wannan hadisi, in ka duba Sunan Tirmidhi, Yace al-Imam Sauri, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawayh, wa in qala ba'd ahli al-ilm min ashabin nabi minhum, akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Zaid bin Sabit, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, suna cewa idza tazawwaja ar-rajulu al-mar'ata wa lam yadkhul biha, idan mutum ya auri mace bata tare ba, wa lam yafriq laha sadaqan hatta mata, bai yanka mata sadaki ba kuma har ya rasu. Kalu, sai suka ce lahal mirasu, za ta yi gado, amma la sadaqa laha, ba ta da sadaki, wa alaiha al kuma za ta yi takaba. So a nan kaga cikin sahabbai ma an samu waɗanda fahimta su ta saba ma fatawar Abdullahi bin Mas'ud. Daga cikin su ko akwai Sayyiduna Ali, akwai Zaid bin Sabit, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Umar. Su suna ganin idan mace ta rasu kafin miji ya rasu kafin mace ta tare, to babu shakka za ta yi gado, za ta yi takaba, amma ba sadaki, ba sadaki. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i. To amma sai al-Imam Shafi'i ya ce to akwai wani abin lura game da hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Kamar yadda muke cewa shi al-Imam Shafi'i shi ma ba malamin hadisi ba ne. Yace law sabata hadithu Birwa ibn Tuwashiqin, idan aka samu hadisin Birwa ɗin nan bin Tuwashiqin ya tabbata, lakanatul hujja, to kenan an samu hujja daga manzon Allah fi ma ruwiya anin nabi. Saboda kaga Abdullahi bin Mas'ud a lokacin da ya ba da fatawar shi, aka samu mutane ba mutum ɗaya ba suka miƙe daga ƙabilar Ashja'u suka ce tabbas annabi ya taɓa yin hukunci irin wannan. Kaga kenan an tabbatar annabi ya yi hukunci. To idan ku an tabbatar annabi ya hukunta wannan, kaga baka da wani ra'ayi sai dai ka bi fatawar manzon Allah. Shine al-Imam Shafi'i ya ce to idan ya kasance labarin Birwa bint Washiqin ya tabbata, to magana ta kare, hujja ta samu kenan daga manzon Allah. Shine shi al-Imam Tirmidhi ya ce wa ruwiya an Shafi'i, al-Imam Shafi'i da ya koma zama a Masar ba'du, sai ya janye ma wancan fatawa tashi ta farko akan cewar ita wannan mata ba ta da sadaki. Saboda me? Ya samu tabbacin ingancin hadisin Birwa bint Washiqin. Kuma wannan shine gaskiya, tunda hadisi ya inganta, hadisi ya inganta daga manzon Allah. Idan aka ce hadisi ya inganta daga manzon Allah, magana ta kare, babu ra'ayi, babu ra'ayi, kuma ba a la'akari da fahimtar wani malami kowaye shi. Duk da cewar an samu sahabban manzon Allah irin Sayyidina Ali, Abdullah ibn Abbas, Zaid bin Sabit, Abdullah Ibn Umar, amma tana yiwuwa hadisin bai iso gare su ba ne. Da hadisi ya iso gare su, waɗannan sahabbai ba za su saba ma fatawar manzon Allah ba. To babu shakka hadisin nan ya inganta daga manzon Allah. Tunda hadisin nan ya inganta daga manzon Allah, wannan shine hukunci. Idan mutum ya auri mace kafin ta tare ya mutu, ba abin da zai taɓa sadakinta, za a ba ta sadakinta cikakke. Shine abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, kuma ya samu shaidar cewa manzon Allah ya yi fatawa da irinsa. Idan mutum ya auri mace ya zamanto ya rasu kafin ta tare, to babu shakka dole za a ba ta sadakinta. In ma da ba a yanka sadakin ba, to za a yi la'akari da makusantanta, wanda shine al-Imam Shafi'i da yake faɗa. A ƙa'ida idan kana karanta littafin fiqh sai ka an ce maharul misli, maharul misli, sadakin irinta. Me ake nufi da sadakin mace irinta? Mace ce aka ɗaura aure, ba a ce ga yawan sadakin ba. To sadakinta ana la'akari ne bi nisa'i asabatiha, danginta mata makusantanta, kamar misali kannanta, yayonta, ammatiha, kamar gwaggwanninta, banatu a amamiha, abin da ya shafi 'ya'yan gwaggwanninta, waɗannan su ake dubawa yaya sadakinsu yake. Sai aka samu sadakin baya wuce tsakanin 50 60, 50 60. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to sai a ɗauki 50. Idan aka ɗauki 50 ɗin nan, kada a ƙara kar a rage, dole za a bata wannan sadaki. Wannan ya taho a cikin Ma'alimu Sunna na al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi ya ce fihi anna al-mufawwada, matar da aka kulla aurenta ba a bayyana sadaki ba, ita ce ake kira al-mufawwada. Al-mufawwada Matar da an ɗaura aure sai aka jingina sadakin kawai a gefe, ba a yi magana shi ba. Musulunci ya halatta ana iya haɗuwa a ɗaura aure a tashi ba ma magana sadaki, wannan ba laifi ba ne. Al-imam al-Khattabi ya ce idza mata anha zawjuha qabla ad-dukhuli biha, sai aka yi rashin sa'a miji ya mutu kafin ta tare, kana laha maharul misli. Saboda haka ta ci sadaki. Wani irin sadaki? Tun da ba a yanka ba, sai a dubi makusantanta, ire-irenta, shine sadaki maharul misli. Mata irinta, makusantanta, za a dubi nawa ne sadakinsu. Shine al-Imam al-Khattabi ya ce wa huwa asahhu qawlayn lil-Shafi'i. Wannan ita ce fahimta mafi inganci ta al-Imam Shafi'i. Wato al-Imam Shafi'i daga baya shi ma ya dawo yana aiki da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya tabbatar da hukunci. Abin da yake gaya mana shine matuƙar an samu aure a tsakanin miji da mace, matuƙar akwai aure, to dole mace sai ta yi takaba idan mijin nan ya rasu, ko da kuwa mijin bai taɓa tarawa da ita ba, ko da bata ma tare ba. Alal misali, ana gama kulla aure a ƙofar gidansu ko a masallaci, ana watsewa sai labari ya iso ango ya mutu, ta shiga takaba. Take ta shiga takaba, dole sai ta yi takaba, kuma ƙa'ida ne sai ta yi gado, sannan kuma sai an ba ta sadakinta cikakke. Wannan shine hukuncin manzon Allah. To wanda kuma shine abin da hadisi ne yake karantar da mu. Sai hadisi na gaba. Wa an Jabir bin Abdullah, an karbo hadisin nan daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'ata fi sadaqi imra'atin sawiqa, wanda ya ba da gumba ta sadakin wata mace. Abinda ake ce ma as-sawiqu ta'amun yutakhadhu min madquqil hinta wash-sha'ir. Larabawa suna da salon abinci wanda yana kama da na Hausawa. In aka ce gumba, ai gari ne ake kwaba shi sai ya zamanto ya samar da abinci mai tauri, wanda da shi da dawo shi ma haka, kamar inda Sakkwatawa da mutanen Zamfara suke yi, za a kulla fura ce za a dama a aje ta. To wannan duka sunan shi as-sawiq. Duk abincin da ya zama to an kwaba, an nika, wato an mai da shi curarre, wanda ya ta wata bayanin al-Usaimin yana Fathu Zul Jalali wal Ikram a juz'i na 4 shafin 595. Al-habbul muhammas mahmusun yuthan, a nika gari, wa yusarrad, a kwaba, wato ya zamanto an tuka shi, sai ya zamanto yukal, ana cin sa haka. Wannan shi ake ce ma asari suwai asawi, sawa'un kana min al-burri aw ash-sha'ir aw zarra aw min ayyi habbin kana. Kowane irin hatsi idan da ya zamanto an kwaba hatsin, ya zamanto an samar da wani abinci mai curarre, to wannan shi ake ce ma asawi. To annabi ya ba da misali, da a ce mutum zai ba da gumba, gumba kaga shi ma gumba haka ake kwaba shi a riƙa ana cin sa ba tare da ana da yana da wani miya ko wani abu ba. To a ce mutum zai ba da gumba au tamran ko dabino, idan matar ta karɓa, manzon Allah ya ce faqadis tahalla. Me ma'anan faqadis tahalla? Wato istahalla bihi farja imra'atihi. Da zaran ta karɓa to ya halatta masa jima'i da ita wannan mata. Wato sadaki shine abin da mace ta yarda ta karɓa. Akhrajahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, yana babu qillatil mahari. Wannan dalilin yasa al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin a wannan babi, ya ce mafi ƙarancin sadaki, sunan babin kenan. Menene mafi ƙarancin sadaki? Sai kawo hadisin nan. Manzon Allah ya ce da zaka ba mace gumba ta karɓa, an gama. Ka dai san gumba ko? Ko kuma a samu dawo, idan an samu dawo sai ka mika mata, ga sadakin ke, ce na yadda, an gama. Don haka yasa sadaki ba shi da mafi karanci. Wa ashara ila tarjihi waqfihi, kuma al-Imam Abu Dawud yayi ishara da cewar wannan hadisin Ya tsaya ga Jabir bin Abdullah, bai isa ga manzon Allah ba, shine yake nufi da al-mawquf. Ya rinjayar da cewa hadisin mawqufun ne. Wato hadisin a yanda ya taho a Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ata fi sadaqi imra'atin mil'a kaffaihi sawiqa. Bai kawo wannan kalma ba, mil'a kaffaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya cika hannunsa da gumba sai ya miƙa wa mace, au daƙiƙan ko gari, in ji manzon Allah. Misali ko da garin kwaki ne, sai ka haɗa hannuwanka biyu sai ka cika, ka ɗebo garin kwaki, sai ka ce gashi, menene? Ka ce sadaki. Ya ta karɓa ta ce na yadda. Manzon Allah ya ce faqadista halla, ta halatta maka al'auranta, wato aure ya kullu. Don haka yasa al-Imam Abu Dawud ya kawo shi a ƙarƙashin babu qillatil mahari, babi game da ƙarancin sadaki. Yana Sunanu Dara Qutni, babul muhri. Anan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ata burran aw tamran aw sawiqan aw daqiqan, ko da gari ne mutum ya bayar, in dai matar ta karɓa, faqad istahalla. Al-Imam Abu Dawud shine da ya kawo hadisin sai ya ce rawahu Abdurrahman bin Mahdi an Salih bin Ruman an Abi Zubair an Jabir mawqufa. Shine abin da shi Ibn Hajar yake cewa ashara ila tarjihi waqfihi. Al-Imam Abu Dawud ya mana ishara da cewar hadisin nan bai isa ga manzon Allah ba, ya tsaya ga Jabir bin Abdullah. To Ibn Hajar a littafin At-Talkhis al-Habir ya ce a isnadin hadisin akwai Salih bin Ruman wa huwa da'ifun. Don haka shi ma wannan hadisin yana da rauni, yana da rauni, yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2110. Al-Usaimin a littafin Fathu Jalal ya ce yustafadu min hadha al-hadis, shi wannan hadisin abin da yake amfanar da mu, abin da yake karantar da mu, aw al-athar in lam yasih raf'uhu. Shi yasa Ibn Hajar ya ce to muka kaddara ba annabi ne ya faɗa ba, tunda al-Imam Abu Dawud ya ce shi zahirin hadisin nan maganar Jabir ce, bata isa ga manzon Allah ba. To kenan ɗayan biyu ne, ko dai ka ɗauke shi a matsayin hadisi ko ka ɗauke shi a matsayin al'asaru in lam yasih raf'uhu. Aƙalla Jabir shi ya faɗa. To abin da hadisin yake karantar da mu, inna sadaqa yasihhu bi kulli qalilin wa kasirin. Abinda hadisin yake karantar da mu, sadaki yana inganta komi kankantar dukiya kuma komi yawanta. Kuma yana daga cikin fa'idar wannan hadisi anna sadaqa yasihu bi ta'am. Abinda hadisi yake karantar da mu, ashe sadaki ba dole sai kuɗi ba, kana iya ɗaukar abinci ka bayar a matsayin sadaki. Fala yushtaratu an yakuna min an-naqdayn zahab wal fidda, saboda manzon Allah ya ce sawiqan aw tamran. Idan mutum ya ba da gumba ko ya ba da dabino, shine tamran, ko ya ba da hatsi ko ya ba da gari, wanda duk ya taho cikin riwayoyin hadisin. Wannan ya nuna ashe sadaki ba dole ba ne ya zama sai kuɗi, ana iya ɗaukan hatsi a bayar a matsayin sadaki. Kamar misali ka zo auren mace ce to ga sadaki na buhun masara ne 1.5, in dai an karɓa magana ta ƙare. Kuma yana daga fa'idar hadisin annal mar'ata la tahilla illa bi sadaqi. Wannan shi ke nuna maka babu abin da yake halatta maka auren mace so dole an samu sadaki. Saboda haka yasa a ƙarshen hadisin annabi ya ce faqadis tahalla, faqadis tahalla. To haƙiƙa wato ya samu halalci, istahalla bihi farjal mar'ati, shine ma'anan faqad istahalla, ya samu halaccin al'auran ita wannan mata, yana iya jima'i da ita matuƙar dai sadaki ya tabbata tsakanin shi da ita. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وعن عبد الله بن عامر بن ربيعة, an karbo hadisin nan daga Abdullah bin Amir bin Rabi'ata an abihi, ya karbo daga mahaifinsa shine Amiru bin Rabi'ata al-Anazi, Allah ya kara masa yarda.
Radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ajaza nikaha imra'atin ala na'alai. Annabi ya halatta auren wata mace akan sadakin takalma. Akhrajahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, yana babu ma ja'a fi muhurin nisa'i. Yanda ya taho a Sunan Tirmidhi, Abdullah bin Amir bin Rabi'ata ya rawaito hadisin daga mahaifin shi. Mahaifinsa ya ba da labari anna imra'atan min bani Fazarata, wata mace daga kabilar Banu Fazara, mutanen Najd, tsakiyar ƙasar Larabawa. Najd tana tsakiyar Shibhul Jazira, tana wasatul Jaziratul Arabiyya. Wata mace daga kabilar Banu Fazara tazawwajat ala na'alain, ta yi aure akan sadakin da za a bata takalma ne guda biyu. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, araditu min nafsiki wa maliki bi na'alaini? Annabi ya tambaye ta, kin yarda tun daga cikin ranki, kin yarda cewa takalman nan su zama sadakinki? Qalat na'am, tace na yarda. Qala, sai manzon Allah ya ce fa ajazahu, sai manzon Allah ya tabbatar da wannan auren. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, ko da yake shi bai kawo shi ba, ya ce kawai akhrajahu Tirmizi illa iyaka. Amma hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu sadaqin nisa'i, anna rajulan min bani Fazarata, wani mutum daga kabilar Banu Fazara, tazawwaja ala na'alain, ya auri wata mata akan zai bata takalma biyu, su ne sadakinta. Fa ajaza an-nabiyyu nikahahu, sai annabi ya tabbatar da aurensa. Shine ce wa sahahahu, kuma al-Imam Tirmidhi ya inganta wannan hadisi. Wa khulifa fi dhalika, amma malaman hadisi sun saba mar game da cewa hadisin nan ya inganta. Hadisin yana da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 369, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1926. Al-Imam Tirmidhi da ya kawo hadisin shine sai ya bayyana hukunci ga ƙarƙashin sa, ya ce waqtalafa ahlul ilmi fil mahr, masana sun samu saɓani game da shi sadaki. Faqala ba'du ahlil ilmi, wasu masana na cewa al mahru ala ma tarabau alaihi, shi sadaki ya ta'allaka da yanda aka samu yarjejeniya tsakanin miji da mace. Wa huwa qawlu Sufyan Sauri wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman fiqh. Me nawa ne sadaki? Sadaki ba shi da iyaka. Wannan fahimtar farko kenan. Galibin malaman fiqh abin da suka tsaya akai, sadaki ba shi da iyaka. Amma al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama, shine wanda ya tirje mafahimta guda, la yakunu al-mahru aqalla min rubu'i dinarin, dole sadaki ya kai rubu'u dinar, dole sadaki ya kai rubu'u dinar. Kasan kuma da yake sassan mu duk ana mazhabar al-Imam Malik ne, saboda haka zaka gani a masallatan mu an rubuta ga yawan sadaki, ga yawan sadaki. Wannan fahimtar al-Imam Malik ne, fahimta ce mai rauni, fahimta ce mai rauni. Sadaki ba shi da iyaka a sunnar Manzon Allah. Saboda haka ba ma'ana ka ringa rubuta rubu dinar a masallaci, babu ma'ana. Al-Usaimin yana faɗa a Fathu Zul Jalali wal Ikram, ya ce wa ala haza, saboda haka in ka dubi hadisi na ƙarshe da muka karanta, falau tazawwaja imra'atan ala na'alaini, da aka zo masallaci za a daura aure, me ya sadakin matar? Sai angon ya ce takalma ne guda biyu, ta ce in saya slippers, kuma na sayo ga su. Al-Usaimin ya ce fa nikahu sahihun, auren ya inganta a sunnar Manzon Allah. Walau tazawwajaha ala khimarin, al-Usaimin ya ce da mutum zai auri mace akan zai sayo mata kallabi, kallabi kurum ya sayo ya bata, ya ce fa sahihun, aure ya inganta. Wa ala dir'in, da mutum zai daura aure akan ya kawo mata riga kurum, fa sahihun, aure ya inganta. Almuhimmu idza tazawwajaha ala aqalla shay'in yutamawwal fa nikahu sahih.
Komi kankantar wata dukiya, matakar mace ta yarda, magana ta kare. Wa min fawaid hadis annahu yadullu ala jawaz al-mahri al-qalil li anna an-nabiy ajaza dhalika. Idan aka ce annabi ya tabbatar da wannan aure, kaga babu mai ikon kawar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, duk waɗannan hadisai da muke karantawa suna mana ishara ne da yanda kimar sadaki take a zamanin manzon Allah. Sai hadisi na gaba, wa an Sahal bin Sa'adin, an karɓo hadisin daga Sahal bin Sa'adin radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Qala, yace zawwajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan imra'atan, annabi ya auren ma wani mutum wata mace, bi khatamin min hadidin, sadakin shine zoben ƙarfe, shine sadakin, zobe na ƙarfe shine sadakin. Akhrajahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim fitar da wannan hadisi, yana al-Mustadrak, hadisi na 2733. Yanda hadisin ya zo a littafin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, zawwaja Rasulullahi rajulan imra'atan bi khatamin min hadidin fassuhu fidda. Annabi ya auren wani mutum wata mace, sadakin zobe ne na ƙarfe, amma shi wannan zobe na ƙarfe an masa hanci na azurfa. Kuma hadisin a lokacin da Imam al-Hakim ya kawo sai ya ce hadha hadisun sahihul isnadi, wannan hadisin isnadin ta ya inganta, isnadin sa ya inganta, yana al-Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani, hadisi na 5837. Shine Ibn Hajar ya ce wa huwa tarafun, wannan wani gutsire ne min al-hadisi tawil, na wani hadisi mai tsawo, al-mutaqaddim, wanda bayaninsa ya gabata fi awailin nikah, a farkon bayaninmu game da matsaloli da suka shafi aure. Mun karanta hadisin na a baya, mun karanta hadisin a baya, yana da tsawo babu shakka, ya taho a cikin ahadisun fi nikah. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ardil mar'ati nafsaha ala ar-rajul salihi, hadisi na 530, yana babu tazwijil mu'siri. Duk wannan suna Sahihul Bukhari, hadisi na 4799. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu sadaqi wa jawazi kaunihi ta'lim qur'anin wa khatama hadidin. Wannan yasa al-Imam Muslim yayi babi, babin sa shine babi akan sadaki, jawazi kaunihi ta'lima qur'anin, babu laifi sadakin mace ya kasance a koya mata alqur'ani shine sadakin. Wa khatami hadidin, wa khatama hadidin, babu laifi sadakin mace ya kasance zoben ƙarfe, saboda mun karanta wannan hadisi a baya, a lokacin da annabi ya yi nufin zai auren ma wani mutum wata mace, sai ya ce masa kawo sadaki, ya ce bai da komai. Annabi ya ce je ka gida ka duba. Ya je ya bincika bai samu komai ba. Annabi ya ce ka nemo ko da zobe ne na ƙarfe. Manzo Allah ya faɗa mishi haka. Ashe kaga da ya samu da sadakin ya inganta. To shine Ibn Hajar, Fathul Bari, a mujallar na 9 shafi na 211, ya ce wannan hadisi wanda ya zamanto muttafaqun alai, hadisin Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, yana tabbatar mana dalilul jumhur da hujjar akasarin malaman sunna. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. Akasarin malaman sunna sun tabbatar da sadaki ba shi da iyaka. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad. Li jawazin nikahi bil khatamil hadidi, saboda annabi da kansa ya hukunta sadaki yana iya kasancewa zoben ƙarfe. Manzon Allah da ya zo da musuluncin da kansa ya hukunta wannan. Wa ya isa ya ce manzon Allah ya yi kuskure? Wa ma huwa nadhiru qimatihi, saboda haka duk abin da ya kai kimar zobe, zoben ƙarfe, don ana ɗaukan zoben ƙarfe shine zobe ma mara tsada, zobe ne mara tsada, kamar yadda ya dawo cikin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, Sahal yana cewa zoben ma da aka karɓa a matsayin sadakin ita wannan mata zoben ƙarfe ne, illa dai an masa hanci na azurfa. Kaga zobe ne wanda ke bashi da wata kima, amma tunda ta yarda to aure ya inganta. Shine Shi Ibn Hajar ya ce walau aqallu ma lahu qimatu ka khatamil hadidi, ko da a ce za a ba da wani abu kaɗan wanda kimarsa ba ta da yawa, aure yana inganta. Wannan ita ce hujja lil jumhur, ga aksarin malaman sunna. Yana cewa wa minha ihtimalu annahu talaba minhu ma yu'ajjalu naqdahu qabla ad-dukhul. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ba da wani abu da za a gaggauta a bata kafin ta tare. Saboda haka ya ce bai da shi, annabi ya ce je ka gida ka nema, ka je ka duba, ko da za a samu zobe kawo shi, sai a daura maka aure da ita. To mu ci gaba. Yace wa an aliyin radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga sayyiduna Ali qala, sayyiduna Ali Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce la yakunu al-mahru aqalla min asharati darahima, sadaki baya kasancewa abin da ya kasa sulan azurfa 10, shine darahim. Sadaki baya kasancewa ga abin da ya kasa sulallan azurfa guda 10. Shine ce a kharajahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito hadisin mawqufun, ya tsaya ga maganar Sayyidina Ali, ba danganta shi ga manzon Allah ba. Yana Kitabul Hudud wad Diyat wa ghayruhu, yana Kitabul Hudud wad Diyat wa ghayruhu, Sunan Daraqutni. Yace wa fi sanadihi maqalun, kuma a cikin isnadin wannan hadisin akwai abin korafi, hadisin akwai korafi ba to bai inganta ba. Yana a Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, babu ma yajuzu an yakuna Mihran. Duk malaman hadisi sun ce wannan hadisi na Sayyidina Ali ba gaskiya ba ne, duk malaman hadisi. Don haka yasa Ibn Hajar ya ce wa fi sanadihi maqalun, a isnadin hadisin akwai korafi, wato malaman hadisi sun yi korafi game da wannan labari wanda aka samu daga Sayyidina Ali, wanda yake nuna cewar sadaki ba zai kasance ba idan kuɗi ya gaza sulan azurfa 10. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, I'lamul Muwaqqi'in, a mujallar na farko shafi na 44, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ajma'u ala da'fihi, duk malaman hadisi fahimtar su ta haɗu akan cewa wannan hadisin na Sayyidina Ali bash bai inganta ba, bal butulanihi, hadisin ma ƙarya ce tsantsa, ƙarya ce aka jingina ta ga Sayyidina Ali bin Abi Talib ala mahadul qiyasi. Shine Ibn al-Qayyim ya ce fa inna bazla sadaqi mu'awadatan fi muqabalati, fa inna bazla sadaqi mu'awadatun fi muqabalati bazl al-bud'i, fama tarabaya alaihi jaza. Matukar miji da mata sun yadda akan wani abu, aure ya inganta. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce qalilan kana aw kasira, abin da suka yadda ya zama sadaki kaɗan ne ko mai yawa, aure ya inganta. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai hadisi na gaba, wa an Uqbata bin Amir al-Juhani, an karbo hadisin daga Uqbatu bin Amir, Allah ya kara masa yarda, radiyallahu anhu, qala Uqbatu bin Amir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce khairu sadaqi aisaruhu, mafi alkhairin sadaki shine mafi saukin sa. Mafi alkhairin sadaki shine mafi saukin sa. Hadisin akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi, yana babun fi man tazawwaja wa lam yusammi sadaqan hatta mata. Ibn Hajar ya ce wa sahahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi a littafin al-Mustadrak, shine hadisi na 2742. Wato hadisin yana da ɗan tsawo. Uqbatu bin Amir ya ba da labari annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin, annabi ya ce ma wani mutum, atarba an uzawwijaka fulanatan, ka yadda in auren maka da wance? Qala na'am, sai ya ce na yadda. Ashe kaga babu laifi a samu mai kulla aure a tsakanin wasu mutane. Manzon Allah yana kulla aure a tsakanin wani ne da wata. Annabi ya tambaye shi ya ce ka yarda in auren maka wance? Sai ya ce na yarda. Wa qala lil mar'ati, sai manzon Allah ya ce wa ita matar, Atarbaina an uzawwijaki fulanan, kin yadda in auren miki da wani? Qalat na'am, tace na yadda. Fa zawwaja ahaduhuma sahibahu, sai manzon Allah ya haɗa auren su. Walam yafrid laha sadaqan, amma annabi bai ce ga sadaki ba. Ka duba ikon Allah, wanda wannan shi yake nuna maka cewar ba lalle ba ne a ayyana sadaki a lokacin daura aure, ba dole ba ne. Ka yadda in auren maka da wance? Yace ya yadda. Kin yadda in auren miki da wani? Tace ta yadda. Manzo Allah sai ya hada auren su, ba ma magana sadaki, kuma ba a faɗi yawan sadakin ba. Walam yu'tiha shay'an, kuma bai bata komi ba, kuma ba ƙaramin mutum ba ne, inji Uqbatu bin Amir. Yace wa kana mimman shahida al-Hudaybiyya, yana daga cikin waɗanda suka halarci sulhun al-Hudaybiyya. Kaga kenan yana cikin waɗanda suka bi atu Ridwan. Wa kana man shahida al-Hudaybiyata lahu sahamun bi Khaybara. Lokacin da za a tafi yaƙin Khaybar, lokacin da za a tafi yaƙin Khaybar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana duk wani wanda bai halarci sulhun Hudaybiyya ba ya tafi yaƙin Khaybar. Saboda haka sai zama waɗanda suka halarci sulhun Hudaybiyya, waɗanda suka yi bi'atu Ridwan, su ne suka halarci yaƙin Khaybar. Saboda haka bayan an gama yaƙin Khaybar sai zama to kowannen su yana da ganima da ya samu. Falamma hadaratul wafatu, haka wannan mutumin ya zauna da ita wannan matan, ba maganar sadaki, shekara da shekaru har mutuwarsa ta zo. Da ajali ya zo sai ya ce inna rasulullahi zawwajani fulanatan, manzon Allah da kansa ya daura min aure da wanci, walam afrid laha sadaqan, kuma ni ban yanka mata sadaki ba, walam u'tiha shay'an, ban taɓa bata wani abu mai sunan sadaki ba. Shine sai ya gaya ma waɗanda ke kusa da shi, ya ce wa inni ushidukum, ina kafa shaidar ku, anni a'taituha sadaqaha, a yau zan ba ta sadakinta. Kaga ya gwada cewa ana iya aure ba ayyana sadaki ba, kuma a zaman auren a daɗe sai daga baya mijin ya ba da sadaki, wannan ba laifi ba ne. Ya ce yau zan ba ta sadakinta, sadakinta shine sahami bi Khaybara, rabon ganima da na samu a yaƙin Khaybar shine sadakin da na ba ita wannan mata. Fa akhadhat sahman, saboda haka sai ta karɓi wannan kaso nashi na ganimar da ya samu a yaƙin Khaybar, da ta sayar sai ta samu bi mi'ati alfin, 100,000. Ta samu 100,000, wato kenan ta samu sulallan azurfa ya kai 100,000 a dalilin wannan rabo da ya samu, ta samu wato na ganimar shi mijin nata a yaƙin Khaibar. To shine sai shi mutumin yake cewa wa qala rasulullahi, manzon Allah ya ce khairu sadaqi aisaruhu. Wa qala rasulullahi khairu sadaqi aisaruhu. Bayan ya ba mu labarin Uqba bin Amir sai ya ce to ga abin da shi kuma manzon Allah ya faɗa, mafi alkhairin sadaki shine sadakin da yafi sauƙi, mafi alkhairi. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3300. Akwai riwayar da ta zo ta al-Imam Abu Dawud wanda ya kawo bayanin Sayyidina Umar wa hadisu. Sayyidina Umar yana cewa, a riwayar Sayyidina Umar ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce khairun nikahi aisaruhu, mafi alkhairin aure shine mafi sauƙi. Wannan riwayar mata inganta, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 1842 da kuma Irwa'ul Ghalil hadisi na 1924. Kaga nan zaka iya fahimtar hukunci mafi inganci daga bakin manzon Allah, domin idan aka samu aikin annabi da maganar annabi, ga aikin annabi ga maganar annabi, malamai suna cewa maganar annabi ita ce gaba da aikinsa. Saboda haka abin da annabi ya hukunta shine da bakinsa ya ce mafi alkhairin sadaki shine mafi sauƙi, aisaruhu, mafi sauƙi. Kaga a nan manzon Allah bai kwatanta da shi yanda ya aure ba, bai kwatanta da yanda ya aure ba, saboda tana yiwuwa idan ka ce za ka ɗauki wancan misali na sadakin manzon Allah, darajan kuɗin a yau ya fi haka. Amma sai manzon Allah ya ba mu ka'idar da za mu gane game da sadaki.
Shi sadaki ana la'akari da sauƙinsa. Matuƙar sadaki yana da sauƙi, to auren yana da alkhairi. Auren yana da alkhairi. Abu na farko kenan. Saboda haka sadaki ana la'akari da mafi sauƙi. Matuƙar aure ya cimma sadaki mafi sauƙi, to manzon Allah ya ce ya samu sadaki mafi alkhairi. Allah ka samu iya ganewa. To sai abu na biyu, ta hadisin Sayyiduna Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nikahi aisaru, mafi alkhairin aure shine mafi sauƙi. So ashe kaga saukin ana neman su ne ta gefe biyu ba gefe ɗaya ba. Abinda ba mu gane ba kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta haka, waɗannan hadisai duk sun inganta. Idan kana son aure ya zama mai alkhairi, ana duba abubuwa guda biyu ta la'akari da waɗannan hadisi. Na farko, sadakin auren. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqi aisaru, khairu sadaqi aisaruhu. Na biyu, ba ma sadakin kawai ba, sai manzon Allah ya ce auren gaba ɗayansa a dube shi, ya zo da sauƙi ko a'a. Idan auren ya zo da sauƙi, to shine aure mafi alkhairi. To sai zama muna nisantar maganar manzon Allah, domin in ka dubi al'adu da muka dinga shigarwa cikin aure, sai ya sa auren bai zama mai sauƙi ba, auren ya zama mai wahalan gaske. A ce sai an kawo goron na gani ina so, sai an kawo goron sa lalle, abubuwa jingim a dinga shigo da su. Kaga duk sa'ilin da aka shigar da wata al'ada, auren wannan siffar da manzon Allah ya bashi, wannan siffar ana rabuwa da ita. Saboda manzon Allah yana cewa khairun nikahi aisaru, mafi alkhairin aure shine mafi sauƙi. To sai zama an shigo da al'adu, al'adun suna sa auren yana daɗa yin wahala. To auren alkhairin yana daɗa raguwa daga wannan auren, saboda ƙa'ida ce, duk sa'ilin da wahala ya shiga aure, to albarkan auren yana raguwa. Ƙa'ida ce. Wannan ya zo ta hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Abinda ba mu gane ba kenan, saboda haka yasa mu sai muna ganin ai in ka samu aure, to lokaci yayi da zaka nuna wato murnarka. Saboda haka ta duk abin da mutum yayi babu laifi. Har ma al'adu waɗanda ba namu ba muna arowa. Za a ce maka ga ranar uba, ga ranar uwa, ga ranar ƙauyawa. To sannan banda wannan ma, banda wannan, ya zamanto za a yi uniform, za a yi uniform, shi ake ce ma anko. Saboda haka ba ma ita amaryar ba, ƙawayenta su ma sai an sa musu sun nemo. To kaga iyayensu sun shiga uku, saboda su ma sai sun yi musu ɗinki. Kaga baya ga auren ya zama bala'i, wanda ke kusa da auren shi ma ya shiga bala'i, saboda sai an yi ɗinki. Kuma idan za a yi wani auren a wata mai zuwa, to sai an yi wani anko daban, saboda so ake a burge. Duk sa'ilin da al'ada take shiga aure, albarkan aure yana fita, in ji manzon Allah. Saboda ya zo ta hadisin Aisha, Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min yumnil mar'ati, alamar mace ta yi albarka, taysira khitbatiha, shine neman ta zai zo da sauƙi. Alamar mace ta yi albarka, neman aurenta da farko shi kansa neman zai zo da sauƙi. Kaga kenan neman har zuwa auren ba wahala. Manzon Allah sai ya ce wa taysira sadaqiha, idan an zo auren sadakinta shi ma zai zo da sauƙi. Manzon Allah ya ce wa taysira rahimaha, sannan zumuncinta shi ma zai zo da sauƙi. Idan abubuwa guda uku sun haɗu, to albarka ya tabbata ga wannan mata. To sai zamanto abubuwan da za su kawo mu cimma albarka ta bakin manzon Allah ba shi muke duba ba. Wannan yasa kake gani muna samun matsaloli, saboda shi Annabi Muhammad, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa rayuwar al'ummar shi. Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga rayuwar al'ummarsa. Manzon Allah sai ya dubi abin da zai iya gyara rayuwar mu, sai ya bar mana wasiya, ku yi kaza, ku bar kaza. Sai muke ganin abin da manzon Allah ya bar mana ɗin nan ba shine maslaha ba. To daga lokacin da muka bar tafarkin manzon Allah, Wallahi mu kwanda sanin ba za mu cimma maslaha a rayuwar mu ba, ba za mu taɓa samun abin da muke so ba, saboda ai muna barin sunnar Manzon Allah don mu ji daɗi ne, to wahala ce za mu samu. Don haka in ka lura, duk auren da aka tilamar fasikanci, wannan auren bai daɗewa, sai ka samu matsala a rasa yadda za a yi a shawo kansa, saboda an bar tafarkin Annabi Muhammad. Allah ka tsare mu. Hadisin Aisha yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1928, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2235. So alaman albarka ga aure, manzo Allah ya ce neman ya zo da sauƙi, neman ya zo da sauƙi. In ka dubi yadda muke neman auren, wani zai shekara 10 yana neman yar wani, ya biya mata ma firamare, sakandare, jami'a, sai da ta gama sai ta ga ya tsufa. Saboda haka aka samu wani saurayi, ta ce wancan nake so. Ya zo yana cewa sun ci amanata. Waye ce ka daɗe kana neman ta? Ai annabi ya hana nema sau ɗaya ne, ko a baka ko ka bari. Sannan ga hadisin Urwatu bin Zubair, Urwatu wanda ɗan goyon Aisha ne, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce inna min awwali shu'umiha, a hannun Aisha ya girma, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce alamar mata ba mai albarka ba ce, alaman farko an yaksura sadaquha, idan an zo ɗaura auren zaka ji sadakinta ya yi tsada. Wannan fa a hannun Aisha ya girma. Ya ce inna min awwali shu'umiha, alamar babu albarka ga auren mace na farko, an yaksura sadaquha, shine sadakinta yayi yawa. To kaga mu muna ganin burgewa ne, ba magana burgewa a ciki. Abin da yake faɗa wanda yana cikin riwaya ta Imam Tabarani a Kitabu Sagir wal Awsat. Saboda haka yasa fal afdalu al aisar, ya zamanto aure ya zo da sauƙi shine albarka daga bakin manzon Allah. An samu hadisin Mihjan bin al-Azra'i da Imran bin Hussein da Anas bin Malik, dukkan su sahabban manzon Allah ne. Suka ce ba ma aure ba, an samu hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu dinikum aisaruhu, sai da annabi ya faɗa sau uku, khairu dinikum aisaruhu, khairu dinikum aisaruhu. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin addinin ku shine wanda ya fi sauƙi. Duk addinin da kaga yana da wahala to babu alheri a tare da shi, inji manzon Allah. Wato hatta addinin kansa mafi alkhairinsa shine zamanto shine zaka tarar da shi yana da sauƙi. Wannan yana Sahihul Jami'i Sagir. Akwai labarin da shi Mihjan bin al-Adra'i al-Aslam ya bayar, ya ce inna Rasulullahi akhadha bi yadi, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna, da ya kama hannun shi, fantalaqna namshi, sai muka tafi da manzon Allah hatta sa'idna Uhudan, sun bar garin Madina har suka haura dutsen Uhudu. Fa asharafa ala Madina, lokacin da suka hau saman dutsen Uhud, sai manzon Allah ya hangi garin Madina, sai ya ce wailu ummiha min qarya. Manzon Allah yake yabon garin Madina, yana cewa ga birni ya kai birni, amma kaico ya turkuha ahluha ka a'mara ma takunu. Nan gaba za a samu wani lokaci da mutanen Madina za su fita su bar garin, a lokacin da Madina take cike wato da abubuwa na rayuwa, a lokacin mutanen Madina za su fita su batta. Annabi ya ce ya ti Dajjal, Dajjalu zai taho garin Madina, fa yajidu ala kulli babin min abwabiha malakan. Idan ad-Dajjal ya taho Madina, zai taras da mala'ika a kowace ƙofar Madina. Fala yadkhuluha, saboda haka ad-Dajjal ba zai iya shiga ba. To annabi yana faɗin haka, da yake magana tana da tsawo, maganan zuwan Dajjal garin Madina, amma babu shakka mutanen Madina za a samu munafikai waɗanda za su fita daga garin saboda tsoro, za su bi Dajjal. Alhali Allah maɗaukaki ya riga ya tsare wannan gari, ad-Dajjal ba zai iya shigansa ba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga kan dutsen Uhudu, muna tafiya tare da shi, yanda shi Mihjan bin al-Adra'i al-Aslami yake ba da labari, summan hadara hatta idza kunna fil masjid, ya gangaro daga dutsen Uhudu, muna tahowa har muka iso masallacin Madina.
Har suka iso masallacin manzon Allah. Da aka shigo masallaci, ra'a Rasulullahi rajulan yusalli, sai annabi ya ga wani mutum yana sallah, wa yasjudu, yana sujuda, wa yarka'u, yana ruku'u. Fa qala li Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, man haza, waye wannan? Fa akastu utrihi, sai na kama yabon wannan mutumi mai sallah, ina ta kirara shi. Sunan shi Abdullahi bin Abdi Nahmi Zulbijadaini Almuzani, wani sahabi ne mai ƙoƙarin ibada. Saboda haka sai yana ta yabon mutumin ga manzon Allah, yana cewa kai, wannan mutumin akwai ibada, akwai kaza. Ina cewa ya Rasulullahi, haza fulan wa haza, ya Rasulullahi, kaga wannan mutumin Abdullahi bin Abdi Nahmi Zulbijadain, mutumin kirki ne, mai ibada ne. Fa kala, sai manzon Allah ya ce, amsik, ka kama bakinka, la tusmi'uhu, kar ka yadda yabo da kake mar yaji, idan ya ji fatuhlikahu, zaka halaka shi. Ashe kaga yabon mutum a gabansa yana iya zama halaka gare shi. Manzo Allah ya ce ka kama bakinka, kar ka ci gaba da yabonsa, don in ya ji zaka halaka shi. Yace to fan talaka yamshi, sai annabi ya kama tafiya, hatta idza kana inda hujarihi, sai da muka iso daidai gidajen matan annabi sallallahu alaihi wasallam, lakinnahu nafada yadayhi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake hannuwansa, shine sai yana cewa inna khayra dinikum aisaruhu. Saboda wancan mutumin da annabi ya ga yana sallah din, irin dadewar da yake da abin nan, sai manzon Allah yake gaya masa, ya ce to mafi alkhairin addinin ku shine wanda yafi sauƙi, inna khayra dinikum aisaruhu, sai da ya faɗa sau uku. Wannan ya zo a Silsilatu Sahiha, hadisi na 635. Saboda haka yasa ba ma aure kadai ba, addinin gaba ɗayansa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini mafi alkhairi wato shine addinin da ya kasance mafi sauƙi. Bari mu karanta hadisi na ƙarshe. Wa an Aisha radiyallahu anha, kuma an karɓo hadisin nan daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, anna Amrata bintal Jauni, wata mace ake kiranta Amratu bintul Jauni, ta'awwazat min Rasulillah, ta nemi tsaron Allah daga manzon Allah, hina udkhilat alaihi, a lokacin da aka shigo da ita gare shi. Ta'ani tana nufin lamma tazawwajaha, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri ita wannan mata Amratu bintul Jauni. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya aure ta, da ta nemi tsarin Allah game da shi, faƙala, sai annabi ya ce laqad usti bi ma'azin, lallai kin nemi tsarin wanda ya cancanta a nemi tsaronsa. Fatallaqaha, saboda haka sai manzon Allah ya sake ta. Wa amara Usamata, yayi umarni ga Usama bin Zaidin, famatta'aha bi thalathati aswabin, sai ya bata kyautan tufafi guda uku. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi, yana babu mut'ati talaqi. Sai ya ce wa fi isnadihi rawin matruk, a isnadin hadisin akwai wani marwaici wanda an yi watsi da hadisin sa, ba a karɓan hadisin shi, shine matrukun. Sai ya ce wa aslul qissa fi sahihi, amma asalin labarin ya zo a Sahihul Bukhari min hadisi Abi Usaidin As-Sa'idi, ya zo ta hadisin Abu Usaidin As-Sa'idi, yana Sahihul Bukhari, yana babu man tallaka wa hal yuwajihu ar-rajul imra'atahu bi talaqi, hadisi na 5255. Wato abin da ya faru, kamar yanda labarin ya zo a Sahihul Bukhari, Abu Usaidin As-Sa'idi yana daga cikin sahabban manzon Allah mutanen Madina, babban mutum ne, Allah ya kara masa yarda. Yace kharajna ma'an nabiyyi, mun fita tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta talaqna ila ha'itin, har muka isa wani shinge a garin Madina, ana kiran shi ash-shawtu. Hatta tahaina ila ha'itain, har dai muka isa wani shingen kuma, fajalasna bainahuma, saboda haka sai muka tsaya a tsakanin wancan shinge da wannan shinge, muka zauna a tsakanin gonaki guda biyu, muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma labarin yana da tsawo, labarin wannan auren da annabi ya yi.
Yana da tsawo wanda zaka samu a littafan tarihi daban-daban. Ya zo a littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, yana mujallar na 8, shafi na 112. Wato akwai wani sarki ana kiransa An-Nu'man bin al-Jawni al-Kindi. Wani sarki ne ya musulunta, da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam musliman, faqala, sai ya ce ma Annabi: "Ala uzawwijuka ajmala aymin fil arab? Ya Rasulullahi, ko kana so in auren maka bazawarar da tafi kyau a dukkan Larabawa?" In ji wannan sarkin. Yarsa ce, yana cewa kana so in auren maka wata bazawara da tafi dukkan wata mace kyau? Fata zawajaha, saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya aure ta. To bai ganta ba, tunda ana iya aure ba tare da ma ka ga mace ba. Ba ba'atha ma'ahu Aba Usaidin As-Sa'idi, saboda haka sai shi sarkin sai ya aiko Abu Usaidin As-Sa'idi, shine wanda zai kawo ta ga manzon Allah. To ranar da aka kawo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo da ita tana kan abin hawanta, saboda ya sarki ce. Da aka zo da ita a wannan lokaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da su Abu Usaidin. Abu Usaidin ya zo ya gaya ma Annabi, saboda haka sai manzon Allah ya fita shi da sahabbai suka tafi wannan unguwar da aka saukar da wannan amaryar tashi. Da aka tafi wannan unguwa, shine Abu Usaidin yake ba da labari, ya ce musu faƙalar Nabi, lokacin da suka iso waɗannan gonaki guda biyu na garin Madina, tsakanin waɗannan gonaki suka zauna, sai manzon Allah ya ce: "Ijlisu hahuna, ku zauna a nan." Wa dakhala wa qad utiya bil jawniya. To dama akwai ainihin wani gida a gurin inda aka riga aka kawo ita wannan amarya ta manzon Allah, ita wannan Ammaratu, kamar yadda ya to cikin wannan hadisi. An riga an kawo ta, an sauke ta ga wata mace a wannan unguwa, an sauke ta a gidan Umaima bintun Nu'man bin Sharahil. Umaima sunanta, matar da aka saukar da ita wannan amarya ta manzon Allah a gidanta. Wa ma'aha dabbatuha hadinatullah, tana tafe, ya zama an kawo ta akan abin hawa, kuma ta zo da wasu matan waɗanda sun yi rakiyarta. Falamma da kala alaiha annabi, a lokacin da Annabi ya shigo mata, ya shigo wajen amaryan, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Habi nafsaki li, kyautar da kanki gare ni." Wannan kalma ce da mutum yake gaya wa mata idan ya yi aure. Kamar misali, manzon Allah yana cewa ki zo gare ni, shine ma'anan kyautar da kanki gare ni. Sai ta ce: "Wa hal tahabul malakatu nafsaha lisuqa? Yanzu sarauniya ta yi kyautar kanta ga talaka?" Take gaya wa manzon Allah. To wannan kalma kalma ce mara kyau, amma saboda ta jahilci waye, bata ma san manzon Allah ne ba, bata ma san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Saboda haka sai manzon Allah ya yafe mata, bai nuna ya damu da abin da ta faɗa ba, saboda ya sarki ce. Manzon Allah yana cewa zo gare ni, sai ta ce ya za a yi sarauniya ta zo ga talaka? Ya za a yi sarauniya ta zo ga talaka? Fa ahawa bi yadihi ya ba'u yadahu alaiha litaskun. Saboda haka sai shi manzon Allah ya matso gare ta, ya daga hannu zai taba ta, sai ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah game da kai. Ta faɗa wa manzon Allah haka. Shine sai manzon Allah ya ce qad usti bi ma'azin, lallai kin nemi tsari da wanda ya cancanta a nemi tsari da shi. Sai manzon Allah ya fito, sun kharaja alaina, sai ya fita wajen inda sahabbai suke zazzaune. Fa qala, sai ya ce ya Aba Usaidin, uksuha raziqiyataini wa alhiqha bi ahliha. Yana fitowa sai ya ce ina Abu Usaid, ka mata kyautar tufafi biyu saƙar kirtani, ka tura ta gidansu kawai. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu shirbu min qadahin nabi, hadisin Sahal bin Sa'adin. To abin da ya faru, ita wannan matar bata sani ba, sai bayan Annabi ya tura Abu Usaidin ya mai da ita, da aka zo sai ake tambayanta atadrina man haza, me ya faru? Ta faɗa abin da ta faɗa. Sai aka ce ko kin san wannan mutumin kuwa? Ko kin san waye wannan? Haza Rasulullahi, wannan fa shine manzon Allah.
Shine tace kuntu ana ashqa min zalika, lalle na tabbata shaqiyya, tace na tabbata mara rabo. Sannan akwai riwayar da ta zo akan cewar wato saboda tsabar kyanta yasa mata suka shirya mata wannan dabara. Mata ne suka shirya mata wannan dabara saboda kyakkyawar mace ce, ana tsoron kar ta mallake matan manzon Allah. Saboda haka tana zuwa sai aka ce to idan kina son annabi ya soki, ki faɗi wannan kalma. Idan ya shigo sai ki ce a'udhu billahi minka. Kaga makircin mata. Saboda haka tana faɗa shikenan ta taɓi. Ina neman tsarin Allah game da kai. Mutum ya nemi tsarin Allah game da manzon Allah, wanda ake neman addu'a Allah ya kai ka kusa da manzon Allah, ita tana neman tsarin Allah game da manzon Allah. Shi yasa take cewa ana ashqa min zalika, na tabbata mara rabo a duniya, saboda asarar da ta yi a ce ga ta matar manzon Allah kuma aure ya riga ya lalace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.